Sai ka ɗaga hannu ka roƙi abin da kake so. Magana ta ƙare. Kawai abin da za ka yi, ka samu wata dabba ka yanka, abin da Allah ya hore maka. Wannan, 'yan uwa, wata siga ce ta Suratu Yasin wadda take da ƙarfin gaske, dan sai da aka yi warning wallahi, kuma ni ma zan yi warning cewan a kula da shi kuma a yi tasarrufi da shi cikin inda ya dace. Eh, a yi tasarrufi da wannan aiki cikin abin da ya kamata. Amma dai magana ta ƙarfi da fawa, to wannan ba a magana. An sani ita Suratu Yasin jalabi ce na Alƙur'ani, kuma kacokan kacokan almajirai sun ɗauki nauyinsu kacokan sun ɗora akan Suratu Yasin. Duk abin da ka sani da ita ake yi. Yana da wuya ka ga wani muhimmin al'amari za a buga shi ba Suratu Yasin. Yana da wuya. Eh, yana da wuya sosai da sosai. Yasin, Yasin daf'an wa jalaban wa qada'a hajati ko wa qada'a hawa'ij. Eh, dafa'i da jalabi da biyan buƙatu duk da ita ake. So wannan wani aikin ta ne da ana ji da shi ƙwarai. Ban san adadin kaifiyoyin da na samu na wannan aikin ba wallahi, ban san adadin su ba. Ban san adadin su ba gurin malamai daban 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 daban. So ga kaifiya ƙwaya ɗaya zan ba da cikin wanda na samu. Ka yi addu'a duk abin da kake so ka yi wannan aikin ka faɗa. Yustajabu laka, in Allah ya yarda za a amsa maka. So alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Kirarin da suka yi wa aikin suka ce fa'idatun azimatun liqada'il hawa'ij. Fa'ida mai girman gaske don biyan buƙatu. Wannan aiki ana yin sa bayan sallan asuba. Bayan sallan asuba za ka karanta Suratu Yasin ƙafa huɗu. Ƙafa huɗu. Amma yaya ake karantawa? To a bi ni dalla dalla a fahimci yadda ake karantawa. Za ka maimaita lafazin Yasin so huɗu, ai so bakwai. An fahimta? In ka zo biya duk guda huɗun da za ka biya, in ka zo Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin, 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 wal Qur'anil Hakim. An lura? Duk huɗun in ka zo so bakwai za ka maimaita nan. Idan ka je faɗin Allah zalika taqdirul azizul alim, yana cikin mahallan ijaba na Yasin. Zalika taqdirul azizul alim, in ka zo nan sai ka maimaita su 14 a kowace biyawar Yasin ɗin da za ka yi guda huɗu. In ka zo zalika taqdirul azizul alim ka maimaita su 14. Idan ka zo salamun ƙaulan min rabbir rahim, zuciyar Yasin kenan. Eh, 818, zuciyar Yasin. To in ka zo sai ka maimaita su bakwai a kowace biyawa guda huɗu da aka yi. In ka zo nan sai ka maimaita shi sau bakwai. Idan ka zo aya ta ƙarshe, awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim, sai ka maimaita sau 12 ita wannan ayar. A kowace biya huɗu in ka zo wannan ayar za ka maimaita sau 12. Sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Bayan ka biya Fatihar sai ka biya bismillah ƙafa ɗaya, sai ka ɗaga hannu ka roƙi abin da kake so. Magana ta ƙare. Kawai abin da za ka yi, ka samu wata dabba ka yanka, abin da Allah ya hore maka. In babu kuma kai sadaka da abin da Allah ya datar da mu. Ma'assalam.